أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I seek the protection and guidance of Allah against the incitement of Satan the rejected. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. All praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord and the sustainer of the universe. I bear witness that there is no any other deity that deserves to be served and worshipped other than the Almighty Allah. And I bear witness that the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the final and universal messenger sent after Jesus by Allah for the salvation of mankind. Brothers and sisters in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. And our Christian brethren, I also greet you with the greetings of Islam, wassalamun ala man ittaba al-huda. May the peace and the guidance of Allah continue to be with those that accepted to follow the guidance. Insha Allah, yau ‘yan uwana musulmi za mu ci gaba daga darasin da inda muka tsaya jiya a cikin darasinmu game da zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin Bible na Kiristoci, kowane irin Bible. Today we are going to continue with our programs about the advent of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in the light of the Judeo-Christian scriptures, that means in the light of the Old and the New Testament, as they are mentioned, his prophecies. If you could remember yesterday, while we were quoting one of the verses of the Holy Quran that pinpointed the fact that Jesus foretold about the advent of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, we could not finish the verse before the light was off. But Alhamdulillah, today we are going to continue. Now, I said that it is the glorious Quran that guided us to search the Bible, to search the Bible, to search the Torah of Moses and the Gospel of Jesus, to find out where the prophecies about the advent of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam are mentioned. And first and foremost, I quoted some verses from the Quran, chapter 7, verse 157 to 158, about the unlettered prophet mentioned in the Torah as well as the Injil. Na faɗa muku cewa Alkur'ani shi ya yi guiding ɗinmu, ya nuna mana cewa lalle wa'ancan littattafan na annabawa da Attaura da Linjila, hatta ma wa'anga Bibles ɗin da Kiristoci ke karatu, sun yi bayani game da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na kawo aya daga cikin Suratul A'raf, wato sura ta 7, aya ta 157 zuwa 158. And I brought another verse from the Holy Quran, chapter 2, verse 146. Na kawo aya daga cikin Suratul Baqara, aya ta 146. And I brought another verse, kuma na kawo wata aya in Suratul An'am, a cikin Suratul An'am, verse 20, aya ta 20, wa'anda suka nuna lalle littattafan can wato sun yi bayani game da zuwan manzon Allah, kuma Yahudawa da Nasara na zamanin Annabi Musa da Annabi Isa sun san da haka. Now, in Quran chapter 61 verse 6, a cikin Alkur'ani Sura 61 aya 6, we are told, an faɗa mana cewa Jesus, the son of Mary, Yesu Almasihu ɗan Maryam, told his people before he left the world, ya faɗa ma mutane ne kafin ya bar duniya. Wa iz qala Isa ibn Maryama, when Jesus the son of Mary said, ka tuna lokacin da Isa ɗan Maryam ya ce, Ya bani Isra'ila, O you the children of Israel, ya ku bani Isra'ila, ‘ya'yan Yaquba, inni rasulullahi ilaikum, indeed I am the messenger of Allah to you. Hakika ni manzon Allah ne zuwa gare ku. And this is mentioned in the book of Matthew chapter 15 verse 24. Wannan an ambace shi a cikin Bible, Matta Sura 15 aya 24, where Jesus said, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." An aika da ne bas zuwa ga bataccen tumaki na bani Isra'ila. Can aka aika shi. He was not sent to Africa. He was not sent to any part of the world other than the Jewish nation. Zuwa can Yahudawa ɗaya aka aika Annabi Isa. Bible ya faɗi, Alkur'ani ya tabbatar. Is there in the Torah, is there in the Injil. And from the historical aspect or point of view, Jesus was sent only to his people, the Jews. Ko ga tarihi, Annabi Isa an aika shi zuwa ga bani Isra'ila. Musaddiqan lima bayna yadayya min at-Taurat, confirming that which was before me of the law of Moses. He was sent in order to confirm the law of Moses. An aike shi ne domin ya tabbatar da attaura Annabi Musa alaihi salam and the teachings of the prophets, da kuma karantarwar annabawa da came before him, waɗanda suka zo kafin shi. The Bible mentioned that also in Matthew chapter 5 verse 17. Bible ma ya faɗi wannan a cikin Sura 5, Matta Sura 5 aya 17, where Jesus said that he did not come in order to destroy the law of Moses and the teachings of the prophets that came before him. It's also the same in the Holy Quran. وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِ مِنْ بَعْدِي اسْمُهُ أَحْمَدُ. And I am giving you the good news of a messenger, a mighty prophet that will come after me, and his name is Muhammad. Ina kuma yi muku bishara da wani manzo, wani annabi wanda zai zo bayana, suna ne Ahmad, shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ. But when he came to them with clear evidences, a lokacin da ya zo musu da ayoyi bayyanannu da karantarwa bayyanannu, qalu hadha sihrun mubin. They say this is just a clear magic. Suka ce ai wannan sihiri ne. Saboda mu'izojin da ya zo da su, because of the miracles he brought that confirm his prophethood, waɗanda ke tabbatar da annabta tai, suka ce ai sihiri ne. Then the last verse that I will quote that pinpointed the coming of the Holy Prophet Muhammad in the Judeo-Christian scriptures, in the Old and the New Testament, or in the original Torah of Moses and the Gospel of Jesus. Ayar da zan kawo ta ƙarshe a cikin Alkur'ani wadda ta tabbatar da cewa lalle Yahudawa sun san da zuwan manzon Allah tun kafin ya zo. It's in Suratul Yunus, cikin Suratul Yunus chapter 10 of the Holy Quran, verse 94 to 95. Aya ta 94 zuwa 95. Allah says, Allah ya ce, فَإِن كُنْتَ فِي شَكٍّ مِّمَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ, that if you, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, are in doubt with respect to that which we have revealed unto you, that means with respect to your mention in the earlier revelation in the Torah and the Gospel. Ya Muhammad, in kana shakku game da abin da muka saukar muka yi wahayi zuwa gare ka, na cewa a ambace ka zuwanka a cikin Attaura da Linjila. In kana shakku, it's a conditional remark. If you are in doubt, it's a conditional remark. Sharaɗi ne Allah ya sa, ba don manzon Allah yana shakkun ba. That if you are in doubt about the fact that your mention is in the Torah and the Gospel of Jesus, and that the Jews of Moses' time and the Christians of Jesus' time knew about coming, your coming. In kana shakku, fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablika. Ask those people of the scriptures that read the scriptures before you. Ka tambayi su Wa'annan Yahudawa da Nasara da ke karatun littafi kafin ka, wato malamansu, ba juhala'u ba, ba jahilai ba, a wa'ancan original people of Moses, scholars. Alam ya'lamuhu ulama'u bani Isra'il? Do the scholars of the children of Israel not know it? Ashe malaman Yahuda, manyan malamansu da Nasara, ulama'u bani Isra'il, na bani Isra'ila, ba su san shi ba, ba su san wannan Alkur'ani ba, ba su san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba? Of course they know him. The scholars of the people of the scriptures knew about Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam before his coming because they read him in their scriptures. They read the prophecies in their scriptures. Therefore, they were best aware of the advent of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun sani. Laqad ja'aka al-haqqu min rabbika. Indeed, the truth, that is the Holy Quran. The Holy Quran has come from your Lord, has descended through the Holy Spirit, known as Angel Gabriel, from your Lord. That is the Almighty Allah. You know, bil haqqi, in truth. The Quran has descended from the Almighty Allah. وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلَ. It is in truth that we revealed the Quran, and it is in truth that the Quran descended on you. Haƙiƙa, haƙiƙa, gaskiya ta zo maka daga Ubangijinka Allah, shine Alkur'ani. Ya sauka bil haqqi, da gaskiya, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. It is in truth that we revealed the Quran, and it is in truth that the Quran descended. Da gaskiya muka saukar da wannan Alkur'ani, kuma da gaskiya Qur'anin nan ya sauka a gare ka. Under the presence of the Holy Spirit, a ƙarƙashin jagorancin malakul mala'ika Jibril. Just as Allah says, kamar yadda Allah ya faɗa a wata aya. You know, قُلْ نَزَّلَهُ رُوحُ الْقُدُسِ مِنْ رَبِّكَ بِالْحَقِّ. Indeed, the trustworthy Spirit descended with this Quran in truth to you, O Muhammad. Haƙiƙa Ruhul Qudus, Mala'ika Jibril, shi ya saukar da wannan Alkur'ani, ya zo da shi, bil haqqi, da gaskiya. Liyuthabbita alladhina amanu, in order to make firm the faith of those who believe. Don ya ƙara tabbatar, you know, da zuciyar waɗanda suka yi imani a kan gaskiya, su ƙara natsuwa, a ƙarfafa imaninsu. Wa hudan, and it is a guide from Allah. The Quran is a guide from Allah. You know? It is a guide, a guidance from the who? From the Almighty Allah. Wa bushra lil muslimin, and a good news to the believers, the good news of paradise. That is what Allah says. قُلْ مَنْ كَانَ عَدُوًّا لِجِبْرِيلَ, say, whosoever is an enemy to Gabriel, فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَى قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ. It is indeed he that descended with this Quran upon your heart. That is what Allah says. قُلْ أَنزَلَهُ رُوحُ الْقُدُسِ مِنْ رَبِّكَ بِالْحَقِّ. The Holy Spirit, Angel Gabriel is the Holy Spirit. Mala'ika Jibril shi ne Ruhul Qudus, shi ya zo da Alkur'ani.
Therefore, لقد جاءك الحق من ربك. The truth has actually come to you from your Lord. That is the Quran. فلا تكونن من الممترين. You should not be among those that are doubting. And with respect to that, the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, you know, is reported to have said that I don't doubt. The prophets of God do not doubt. That question is just a conditional remark. Akan sharadi. That is the affirmation of the faith and truthfulness of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabbatar da gaskiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala takunanna min alladhina, you know, kadhabu bi ayatillah. Fatakuna min al-khasirin. You should not be among those that falsify the communication of Allah, lest you be among the people, you know, that are losers. Meaning those that have destroyed themselves spiritually. Kada ka kasance daga cikin waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah. Don kakka zan cikin hasararru. Now we are going to the prophecies. Yanzu za mu fara magana akan zuwan manzon Allah kamar yadda ya zo a cikin Bible. Do we have any justification in the Bible about the advent of the final prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Shin muna da wata hujja a cikin Bible game da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yes, we have. Yes, muna da. The Bible says in First Thessalonians chapter 5 verse 21, "Prove all things and hold fast to that which is good." Bible ya ce to ku tabbatar da komi, ku tabbatar da shi da hujja, kuma ku riƙe abin da a gaskiya. Kuma Alkur'ani ya ce, "Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin." Produce your evidences if you are of those that speak the truth. Ku kawo hujjojinku in kuna cikin masu gaskiya. Islam is based on fact, is not, you know, on the figment of imaginations, creative imaginations of some people. Komi da hujja ake yi ne cikin Islam. That is why we are allowed to ask questions in Islam. Shi ne sa aka ce mu yi tambaya. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. If you don't know, ask. In baka sani ba, ka tambayi ma'abota ilimi su karantar da kai. Now, I will start my lecture with a question about the advent of Prophet Muhammad as presented in the Bible. Zan fara lecture ɗita da yin tambaya. Is there any verse in any of the versions of the Christian Bible? Shin akwai wata aya a cikin Bible where Jesus said that he was the last prophet? Inda Yesu Almasihu ya ce shi ne annabin ƙarshe. That no prophet will come after him. Cewa ba wani annabin da zai zo bayansa. Did Jesus claim to be the final prophet? Shin Yesu Almasihu ya ce shi ne annabin ƙarshe? Is there any verse in the Bible that pinpointed to that? Akwai aya a cikin Bible inda Yesu ya faɗi wannan magana? Wallahi babu. Jesus had never claimed to be the last prophet. And he had never claimed to be the only prophet sent by the Almighty God. Yesu bai taɓa cewa shi ne annabin ƙarshe ba. Kuma bai taɓa cewa shi ɗaya ne annabin da Allah ya aiko, Allah bai taɓa aiko annabawa ba. And that is the reason in Matthew chapter 5 verse 17 to 18, shi da sa a cikin Matta Sura 5 aya 17 zuwa 18, Jesus said that he come in order to confirm the law of Moses and the teachings of the prophet that came before him. Yace ya zo ya tabbatar da Attaura Annabi Musa da kuma karantarwar annabawan da suka gabace shi. Ashe akwai annabawa da dama waɗanda suka zo kafin Jesus. And Jesus had never claimed to be the last prophet that came after them. Kuma Yesu bai taɓa cewa shi ne annabin ƙarshe da ya zo bayansu ba. And if there is such verse, I am challenging all the Christians of the world to show me the verse. In ko akwai wagga aya, ina ƙalubalantakar duk Kiristocin duniya su kawo aya a cikin Bible from the book of Genesis to the book of Revelation. Daga farawa na Bible, farkon surar Bible har zuwa ƙarshenta, Revelation.
Inda Yesu ya ce shi ne annabin ƙarshe? Wallahi babu. Babu, kuma babu. He never claimed. Muna jiran wannan ansa. We are told in the Bible, mun karanta a cikin Bible mun gani cewa before the coming of Jesus, tun kafin Yesu Almasihu ya zo, the Jews were expecting the coming of three mighty prophets. Yahudawa suna da bishara na zuwa annabawa guda uku. Chronologically, in a chronological order, in order, waton bi da bi, consecutively, one after the other. They have a prophecy, suna da bishara about the second coming of Elijah, game da zuwan Iliya na biyu. Iliya ya sake dawowa. Secondly, they were expecting the coming of the Messiah. That means the Christ, Jesus, suna expecting, wato suna duba ga zuwan Yesu Almasihu ya zo. And thirdly, kuma na uku, they were expecting the coming of the final prophet. Suna expecting zuwan annabin ƙarshe wanda an ka karanta musu, an ka faɗa musu cewa zai zo ƙarshen duniya. But let us ask this question, amma bari mu yi wannan tambaya. Why were the Jews expecting the second coming of Elijah after he had come in the first time? Me yasa Yahudawa ke dubin Iliya ya dawo duniya bayan ya riga ya zo, ya sake dawowa? As mentioned in Malachi chapter 4 verse 5, kamar yadda aka karanta a cikin Malaki Sura 4 aya 5 cewa Iliya zai dawo. Why? Me yasa? Because according to the Bible, domin kamar yadda Bible ya faɗi in 2 Kings chapter 2 verses 9 to 12, a Sarakuna na biyu Sura 2 aya 9 zuwa 12, Elijah had ascended to heaven. Iliya ya tafi sama without passing through the door of death, ba tare da ya mutu ba. He ascended to heaven. Ashe kaga akwai wanda ya tafi sama before Jesus, which means that there was a prophet that ascended to heaven before even Jesus' ascension, and that was Elijah. Shine Iliya. According to 2 Kings chapter 2 verses 9 to 12, kamar yadda Sarakuna na biyu a Sura 2 aya 9 zuwa 12 ya faɗa a Bible, in the Bible, Elijah ascended to heaven. Iliya ya tafi sama without dying, bai mutu ba, yana can sama. Ashe ba Jesus ɗaya a sama ba, meaning ba Jesus ɗaya ya tafi sama ba, Elijah ya tafi. Even Enoch ascended to heaven. Idris ma ya tafi sama. Wa rafa'nahu makanan aliyya. We have lifted him up to an honorable place, and he was given a lofty position. Enoch yana nan cikin Suratul Maryam. Mun ɗaukake shi zuwa wani wuri mai girma, honorable, an ka ɗauke shi, bai mutu ba shi ma. Even the Bible says so. Haka abin nan bai mutu ba, shi ma ya tafi sama. In za mu yi unhani da wagga aya in the literal sense, the Bible also mentioned that in Genesis chapter 5 verse 24, Farawa Sura 5 aya 24, the Bible says Enoch ascended to heaven. Idris ya tafi sama shi ma. Yes. So they were expecting Elijah to come back in his second coming. And thirdly, they were expecting the coming of a prophet. Like Moses. Sannan suna expecting zuwan wani annabi, annabi kamar Musa, mai kama da Annabi Musa, as they were told in their scriptures, wani annabi zai zo, annabin ƙarshe.
This is mentioned in the book of John, chapter 1, verses 19 to 21. A cikin Yohana Sura 1, aya 19 zuwa 21. And I quote, "This is the testimony of John the Baptist when the Jews sent priests and Levi to ask him, 'Who are you?'" Wannan ita ce shaidar Yahaya mai baptisma a lokacin da Yahudawa suka aiko manyan malamansu to ask him, su yi mai tambaya, "Who are you? Kai wane ne?" And he confessed and denied not, but confessed, saying, "I am not the Christ." Sai ya tabbatar musu cewa shi ba Jesus bane wanda zai zo. And they asked him, "What then? Are you Elijah? To kai ne Iliya?" And he said no. Then they asked him the first question. Suka tambayi tambaya ta huɗu, "Are you then that prophet? To kai ne wannan annabin nan da zai zo?" And he said no. Ya ce a'a. How many questions? Three questions. Are you the Christ? He said no. Are you Elijah? He said no. Are you then that prophet? He said no. Tambaya uku, ansa uku. Kai ne Iliya? Ya ce no. Kai ne Almasihu? Ya ce no. Kai ne wannan annabi? Ya ce no. Three different questions. Why did they ask him these three questions? Me yasa suka yi tambayoyin ga uku? Domin suna expecting waɗannan su zo, because they were expecting these three personalities to come. Then when Jesus Christ came, a lokacin da Yesu Almasihu ya zo, the Jews recognized him to be the Christ. Yahuda sun gane shi ne Masihu through his miracles, ta hanyar mu'izojin da ya yi. Then they asked him one question to clear their doubt. Sai suka tambayi Jesus. In Matthew chapter 17, verses 10 to 13, a cikin Matta Sura 17, aya 10 zuwa 13. And Luke chapter 1 verse 17, da Luka Sura 1 aya 17. And also Matthew chapter 11 verse 14, da Matta Sura 11, aya 14. They told Jesus, sai suka ce mai Yesu, "But Elijah is supposed to come before you. Ai Iliya ya kamata ya zo kafin kai ka zo." And Jesus said, "Yes, of course. Gaskiya ne. But Elijah is already here, but you misunderstood him. Ai Iliya ya riga ya zo, amma ba ku gane shi ba." And he told them that that John the Baptist was the one that come in the spirit and power of Elijah. Waton Yahaya mai baptisma shi ne ya zo da ruhin Iliya. To nan suka kaɗa kai, they now understood that John the Baptist was the representative of Elijah. He was the one that come in the spirit and power of Elijah. Sun ka gane. Now the Christ has come, and John the Baptist was the one that represented Elijah. The last question now, that prophet. Who was that prophet? We have been asking this question for the past 35 years from the Christians, and they could not answer the question. They are only parabolated. Muna wa Kiristoci wannan tambaya shekaru, amma har yanzu ba su gaya mana wane ne wannan annabin ba. Who was that prophet? Because three questions were thrown to John the Baptist. An yi mai tambaya tambaya uku. Are you the Christ? He said no. Kai ne Masihu Isa? Ya ce, Yesu kenan, ya ce a'a. Are you Elijah? Kai ne Iliya? Ya ce a'a. Are you then that prophet? To kai ne wannan annabin nan da zai zo? And he said no, ya ce a'a. Now, Iliya ya riga ya zo in the person of John the Baptist, technically. Then the Messiah, Jesus, Yesu Almasihu ya zo shi kuma after John, wanda ya tabbatar musu cewa lalle Iliya, Yohana shi ya zo wakilci John the Baptist in the spiritual sense. Remain one question. Are you then that prophet? Kai ne wannan annabin? To wani annabi ne wanda zai zo bayan Yesu? Ga John the Baptist, Iliya, ga Jesus, Yesu Almasihu. Wane ne wannan that prophet? Are you then that prophet? And he said no. Kai ne wannan annabin nan? Ya ce a'a.
And that prophet is mentioned in Deuteronomy chapter 18 verse 18 and Deuteronomy chapter 18 verse 15. Wannan annabi an ambace shi a Deuteronomy chapter 18 verse 18 da kuma Deuteronomy chapter 18 verse 15, where Moses says, "The Lord your God will raise up unto you a prophet in the midst of you like unto me, and you shall listen to him." Allah zai tada muku wani manzo daga cikin ‘yan uwanku Ishmaelite, like me, kamar ni. You shall listen to him. Ku saurare shi in yazo. And Moses quoting from Deuteronomy chapter 1, chapter 18 verse 18. Moses yana faɗin, Musa yana faɗin wannan magana daga cikin Deuteronomy chapter 18 verse 18, where God says, inda Allah ya ce, "I will raise up unto them a prophet from among their brethren like you." Zan tada wani manzo daga ‘yan uwansu Larabawa like you. Zan yi bayani kaman kai, yadda ni tadan musu kai. And I will put my words into his mouth. Zan sa kalmomi na a cikin bakinsa. And he will speak unto them all that I shall command him. Zai faɗa musu duk abin da na umarce shi ya faɗa musu. And it shall come, kuma zai yi magana da sunana. He will speak in my name. And it shall come to pass that whosoever will not hearken unto that prophet which he will speak, unto the words of that prophet which he will speak in my name, I will punish him. Duk wanda bai saurari maganar da annabin nan zai yi ba, wanda zai yi da sunana, zan yi mai azaba. Now, this is the Bible. This is the Bible. The commentary of the Bible. The Bible and its commentary. Let us see what the Bible says about that Deuteronomy 18:18. The commentary. It says, okay, sorry. This is the place. It says, I'm reading it, I'm reading it. It says, in this context of Deuteronomy chapter 18, verse 18, however, we know that Moses was speaking about the coming of the final prophet that will come to the world. Annabi Musa yana magana ne game da annabin ƙarshe wanda zai zo ga dukkan duniya. This is what is written here. The commentary of Deuteronomy chapter 18 verse 18 at the footnote. Commentary, tafsirin Deuteronomy chapter 18 verse 18. Cewa Annabi Musa yana bayani ne game da zuwan annabin ƙarshe in Deuteronomy chapter 18 verse 18 da kuma Deuteronomy chapter 18 verse 15 a Bible, annabin ƙarshe. Wane ne annabin ƙarshe? Let the Christian answer the questions. Who was that particular last prophet? Because three questions were thrown to John the Baptist. Domin Yohana mai baptisma an yi mai tambayoyi guda uku. Are you the Christ in John chapter 1 verses 19 to 21? A cikin Yohana Sura 1 aya 19 zuwa 21. Are you the Christ? An ka ce kai ne Masihu wanda zai zo. He said no, ya ce a'a. Are you then Elijah? Kai ne Iliya da zai zo in his second coming, zuwa ne na biyu? And he said no, ya ce a'a. Are you then that prophet? To kai ne wannan annabin nan? Domin Iliya shi zai fara zuwa, John the Baptist kenan, kuma shi ya zo kafin Jesus. Then the Messiah, Masihu, shi kuma zai zo. Sannan wannan annabin shi da sa zai ask these three questions consecutively. Elijah will come before the Christ in his second coming, as mentioned in Malachi chapter 4 verse 5. Elijah zai zo. Then Jesus, the Messiah, will come to fulfill the prophecy of inheriting the throne of David as written in the Bible, in Micah chapter 5 verse 2. It's a prophecy about the coming of the Christ, the Messiah. Then that prophet will come after the Christ, sannan wannan annabin nan zai zo bayan Yesu Almasihu. Who was that prophet? Wane ne wannan annabin? Let the Christian answer the questions.
Because three consecutive questions were asked in chronological order. Sun yi tambayoyin nan guda uku bi da bi. Kai ne Iliya? Ya ce a'a. Suka tambayi Yahaya. Kai ne Jesus? Kai ne Messiah? Are you the Messiah? Are you Elijah? He said no. Are you the Christ? He said no. Are you then that prophet? To kai ne wannan annabin? And he said no. Ya ce a'a. Then who is that prophet that will come after Jesus, wanda zai zo bayan Yesu Almasihu? We are left, we stop here by asking question: who is that prophet? Who is that prophet? Who is that prophet? Let the Christian answer the question. We are waiting, and the answer should be given within the context of the scriptures, ba da ƙwaƙwalwa ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu ci gaba daga nan insha Allahu